Ne wankan janaba yana da siffa guda biyu. Akwai siffa da ake cewa sifatul ijza, ta wadatar. Akwai kuma siffa da ake kira sifatu kamal, siffa ta kamala. Wankan janaba a siffarsa ta kamala shine idan ka zo za ka yi wanka ɗin ko za ki yi wanka, ga ruwan a gabanka. Farkon abin da za ka fara yi, za ka karkato bakin mazubin ruwan ka wanke hannunka so uku. Sannan sai ka tsoma hannu a cikin ruwan, sai ka ɗebo, sai ka wanke gabanka. A daidai lokacin da za ka wanke gabanka, a lokacin za ka ƙulla niyya ta wankan janaba wanda yake wajibi ne, wanda yake farilla ne, wanda yake dole ne. Idan ka wanke gabanka, ma'ana ka yi tsarki kenan, to daga nan kuma wato sai ka yi alwala irin yadda kake yin alwala ta sallah. Ba wani bambanci da kowace alwala ta sallah. Abinda duk kake a alwala za ka yi, sai abu ɗaya na ƙarshe shine wanke ƙafafu sau uku. To wannan sai ka ƙyale shi, ba za ka yi shi ba. To daga nan gurin sai ka ɗebi ruwa a cikin tafin hannunka ɗaya, sai ka zuba a kanka. Ko da yake kafin haka ya kamata ka tsoma yatsunka guda, hannunka guda biyu a cikin ruwan da kake wanka da shi, ba tare da ka ɗebo ruwa ba ka fito da shi, sai ka mummurza kanka, saboda kowane gashi da ya buɗe lokacin da mani ke ƙoƙarin fita daga jikinka ya koma yadda yake. Dan gashin ɗan adam yakan bubbuɗe, musamman gasunsa na ka, gashin ka. Idan ka zuba ruwa a haka na iya haifar maka da ciwon kai ko wani abun na daban. Bayan ka mummurza kanka, to shine sai ka kamfaci ruwa cikin tafin hannu, sai ka zuba a kanka, ka tabbatar ya game ko ina a kanka. Ɗaya kenan. Ka sake kamfata na biyu, ka tabbatar ya game ko ina a kanka. Sannan kuma ka sake kamfata na uku, ka tabbatar ya game ko ina a kanka. To idan kai wannan, shine sai ka ɗebi ruwa ɗin kuma ka game dukkan jikinka da shi, kana mai farawa da ɓangaren ka na dama kafin ɓangaren ka na hagu, tsagen jikinka na dama kafin tsagen jikinka na hagu, ka tabbatar ruwa ya taɓa ko ina. To idan ka yi wannan ne ka kammala, abu na ƙarshe shine sai ka wanke ƙafar dama, ka kuma wanke ƙafar hagu, cikon alwalar da ka riga ka faro. To wannan ita ce siffa ta kamala a wankan janaba. In wankan janaba ne haka ake yi, in wankan haila ne haka za a yi, in ma wanka ne na biki, jinin biki ya ɗauke, haka mace za ta yi. Bambancin su kawai shine niyya, niyya ce take bambanta su. In za ka yi wankan juma'a ma haka za ka yi, in za ka yi wankan idi ma haka za ka yi, bambanci shine niyya. To wannan ita ce siffa ta kamala. Kun ga idan kun lura da wannan siffa, wato tsarki, wato mutum ya wanke gabansa ko al'aurarsa kenan, wanda a lokacin zai kulla niyya. Daga nan gurin sai alwala, cikakkiyar alwala. Daga nan gurin sai wanke kai sau uku, kuma ruwan da mutum zai ɗiba kar ya wuce cikin tafin hannu ɗaya. Daga nan gurin sai game jikinsa dukkan ruwa, daga nan sai wanke kafafu. Idan ka ɗauka sai ga ababai guda huɗu ne ake yi a cikinsa. Kar ka manta da niyya, niyya kuma mahallinta a zuciya ne. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Amma idan mutum zai yi siffa ta al-ijza, ta wadatar, wadda ba sai kayi alwala a ciki ba, kana zuwa kayan niyyar yin wanka din, kana kulla niyya a cikin zuciyarka, kawai sai ka ɗebi ruwan ka watsa a jikinka ya game ko ina. In ma wani kududdufi ne ko gulbi ko rami a gabanka ko swimming pool ɗin nan da ke wurare, sai ka yi tsallaka fada a ciki. Ka kulla niyya, da ka fito abin da za ka yi shine abu guda biyu. Na farko ka ɗebi ruwa ka kurkure bakinka, sannan kuma sai ka ɗebi wanda za ka shaƙa ka fyace na hancinka, shikenan ka kammala wanka. Kuma ya halatta ka yi sallah da wannan wankan. Hadisi cikin Sahih Muslim ya nuna haka. Ina jin babu wata wahala a cikin wannan. Sai dai wanda ya wanka na farko ya fi ka kamala, saboda ya bi ka'idojin duk yadda suke, dan haka yana da kamala, wankansa ya fi cika, ya fi ka lada. Wanda ya na biyu kuma ya yi, kuma in ya yi sallah da shi kuma ya yi. Dan kasancewa ba a yi alwala ba, wannan ka'ida ce ta malamai cewa ƙaramin kari idan sun haɗu da babban kari, to da ka kawar da babban kari, ƙaramin ma ya tafi. Amma ba lallai ba ne dan ka kawar da ƙaramin kari ya kasance babban kari ya shiga ciki. Ma'ana alhadasul asghar yatalasha fil hadathil akbar. Shi ƙaramin kari, wato shine bawali, bayan gida, mazi da sauransu, yana narkewa ne a cikin janaba. Lokacin da ka wanke janaba, ka wanke su gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Wannan shine abin da na faɗa a wancan lokaci.
Sannan kuma shine na sake maimaitawa a yanzu, kila sai dai ko bayanin na yanzu ya kasance ya fi na da fitowa.
Ana yawan tambaya yaya ake wankan janaba. Wannan bayanin da na yi, wannan abubuwan da na irgo shine wankan janaba. Na farko mun ce mutum zai yi niyya ko? Na biyu zai yi bismillah, ce bismillahi. Na uku zai yi tsarki ko ya wanke inda najasar ko janabar ta taba. Ya wanke hannunsa ko zai wanke hannayensa na fa kafin ya tsoma hannunsa a cikin ruwan alwala. Sannan sai ya wanke najasar. Bayan ya wanke najasar, to kar ya ci gaba da ɗiban ruwa, wa ma lawwasahu ɗin kenan, saboda abin da hannun ya taɓa na ƙasanta. Ka ji wannan? To sai ya zo ya wanke kansa kullutun gaba ɗaya sau uku. Na biyar sai ya raba jikinsa gida biyu. Ko da na yi magana alwala ko? Sai alwala, zai yi alwala kafin ya wanke kansa uku. Na biyar kenan. Sannan sai ya wanke kullutun kan, na shida. Sai kuma ya raba ɓangaren damansa ya wanke, na bakwai. Sai ɓangaren hagunsa ya wanke, na takwas. Sai kuma ya koma gefe sai ya wanke ƙafafuwansa, na tara kenan. In kai waɗannan, duk abin da ake buƙata a shari'a na wanka kayi. Wannan idan kana da lokaci, kana so ka bi abin dalla dalla kenan. Idan kuma kana so ka yi sifatul ijza, sifar wanda idan kai ya wadatar, watakila kana sauri, watakila kar sallah ta kubuce maka, watakila kaza, to abin da za ka yi kawai, ruwanka a bokiti ko ruwanka a buta, kawai ka watsa da bayan ka yi tsarki kenan. Wannan kawai ka yi tsarki, ka cire wajen najasar, ka kawar da ita, sai kawai ka watsa ruwa tun daga kanka kawai yayyo ƙasa, ka diddirza ko ina da ko ina. Ba maganar raba jiki gida biyu, ba maganan wanke kai sau uku. Kawai ka zuba masa ruwa, ka ta dirza jikinka gaba ɗaya, sai ka tabbatar ko ina ya taɓa. Abin da ake buƙata, kar ka kuskura ka fita daga wankan nan akwai wurin da baka wanke ba. To wannan sifatul ijza, in kai haka ya halatta. Kun ga sifa ne guda biyu kenan ko? Allah sa kuna gane. To malam anan yace yabda.
In kana son cikakken wanka mai kamala, ka kawo ruwa ka aje a gabanka, ka karkatar, ka wanke hannunka sau uku, sai ka wanke gabanka, sai ka sake wanke hannunka, sai kuma kai kurkurar baki, ka shaƙa ruwa, ka face, ka wanke fuska, ka shafa kai da fatun kunnuwa, ka wanke hannu, ka wanke kafa, ka kayi alwala. Sai ka dawo kai kuma ka wanke shi sau uku da ruwa, duk nan zuwa wuyanka, duk ka raba zuwa nan wuyanka, ka tabbatar ko ina babu lum'a. Sai ka sako kafaɗar dama cikin hammatarka har zuwa ƙarƙashin tafin ƙafarka. Sai ka dawo ɓangaren hagu, sai ka zuba ruwa a bayanka, ka ci cuɗa, ka wanke gabanka, shikenan. Sifatu kamal kenan wanda aka fi so. Na biyu kuma anniyatu wa ta'amimul jasad bil ma. Dama kana da bahon wanka, ko kana da shaya, ko kana da swimming pool, ko a bakin kogi kake da janaba a jikinka, sai kawai ka ce bismillah, kai alkafura, ka faɗa ruwa. Kenan. In ka faɗa ruwa, kai nutso, kai findin findin, sai ka fito, ka gama wanka. So abin da ake so, ka yi niyya, kuma ko ina a jikinka ruwa ya taɓa, shikenan ka yi wanka. Wannan na farkon ya fi lada, saboda shi ma dai ƙarshen an dai gama jiki da ruwa ne, amma an yi shi filla filla, an yi shi daki daki. Wancan kuma dafa duka kai gaba ɗaya kai, yawwa, gaba ɗaya kai shi. To shine bambanci tsakaninsu, amma kowanne yayi, amma na farkon ya fi lada.
Wankan janaba kala biyu ne: akwai siffa na sunna na mustahabbi, akwai kuma siffa wanda in ka yi ta ka sauke wajibi, amma na farkon ya fi lada. Na mustahabbin shine kai tsarin wankan ka irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake yi. Wato shine idan ka zo ka wanke hannunka sau uku, sannan sai ka duba ina ne yake da ƙazanta a jikinka, al'auranka ne ko wani ɓangare na jikinka mani ya taɓa, sai ka wanke. Sannan bayan ka yi wannan, sai ka yi alwala irin yadda ake alwalan sallah. A alwalan nan ko ka wanke sau bibbiyu, ko ka wanke sau ɗaya, ko sau bibbiyu, ko sau uku uku, domin duka ya inganta ana yin alwala da haka. To idan ka yi alwala, sai ka ɗauki hannunka sai ka sa a cikin ruwan, in ma shawa ne ko famfo ne dai, ka jiƙa hannunka. To sai ka zo ka dinga murza kanka, kana murza gashin kanka, kana ta murzawa, kana ta murzawa. To wannan kuma hikimansa shine lokacin da mutum da yama ta kama shi, ƙofofin gashinsa suna buɗuwa.
To don ya zuba ruwa a kansa, ruwa zai iya shiga cikin kofan gashin, sai ya haifar masa da wani ciwon kai ko zazzaɓi. Amma in ya murza ba tare da ya ɗebo ruwa ba, duk ƙofofin gashin nan da su rufu. To shikenan, sai ya ɗauki ruwa, sai ya ɗebi ruwa, sai ya zuba a kansa sau uku, ya wanke kansa sau uku. Haka manzon sama yi. Idan ya wanke kansa sau uku, to sai ya ɗebi ruwa kuma ya zuba a jikinsa. Ya fara da ɓangaren dama daga sama, sai ya yi ƙasa, ko ina ya samu ruwa. Sai ya zo ya kwara ruwa a jikinsa kuma daga ɓangaren hagu, nan ma ya yi ƙasa. Ko ya cuccuɗa ko kar ya cuccuɗa, wankansa ya yi. In duka jikinsa ya samu ruwa, ko ina, da bayansa da gabansa, amma da ɓangaren dama zai fara ya ƙare da ɓangaren hagu, kuma daga sama zai fara sannan ya yi ƙasa, shikenan wankansa ya ƙare. Ya yi wankan janaba irin wanda aka fi so, shine sifatul fadila kenan, siffa wanda take da falala. Sannan akwai ɗaya kalan wankan janaban, shine kai wankan janaban ka kamar yadda ake wankan wato jin sanyi. Inda ake wankan jin sanyi haka za ka yi wankan janaban ka, amma da niyan wankan janaba. Idan mutum yana jin zafi, yana son ya ji sanyi, zai je kwara ruwa a jikinsa kawai. Sai ka ji mutum ya ce, "Bari in je kwara ruwa a jikina." To shikenan, in kai irin wannan wankan, ko ina ruwa ya taɓa jikinka da niyan wankan janaba, janaban ka ta yi. Kada za ka je ka yi iyo a cikin kogi ko wani dam, ko ka tara ruwa a banɗakin ka, wani baho, ka je ka shiga ka fita da niyan wankan janaba, ko ina jikinka ya taɓa ruwa, to wankan janaban ka yayi. Da za ka shiga cikin kogi ka yi iyo ka fito, wankan janaban ka yayi. Da za ka je ka buɗe shawa ta dinga zuba ta jiƙa ka gaba ɗayanka da niyan wankan janaba, wankan janaban ka yayi. Da ruwan sama dai taho kaman da bakin ƙwarya, ka je ka fita waje, janaba ta kama ka, sai ka fita waje da niyan wankan janaba, ka jiƙe jagab, sai ka dawo, shikenan wankan janaban ka yayi. Ko ka je ka tari wani indororo ya jiƙa ka gaba ɗaya jikinka da niyan wankan janaba, to wankan janaban ka yayi. Amma siffa na farko da na faɗan nan ita tafi lada. Wannan kuma in kai sallah, Allah zai karɓi sallanka. Wannan a taƙaice shine bayani akan abin da ya shafi wankan janaba. To sai matsalar mu ta biyu ita ce.